Kada ku sake su haɗa ku faɗa da gwamnati da sunan tsadar rayuwa da tashin dala, wanda ke tasiri a cikin hada-hadar mu ta yau da gobe, ta yau da kullum. ‘Yan uwa musulmi, ya kamata, ya ma wajaba ya zama addini shine jagoranmu, ba son zuciya da siyasa ba. Kuma wajibi ne ga malamai masu hawan mimbari, wajibi ne ga malamai masu karantarwa su ji tsoron Allah, san cewa masu sauraronsu, masu sallah a bayansu, amanar Allah ce a kansu. Kada malami ya zama manufarsa neman yardar mutane. Kada ya yadda ya zama yardarsa shine daidaituwa da mutane ko faɗa ma mutane abin da zai sa su ji daɗi. Abin da wajibi kan malami ya faɗi gaskiya. Dama gaskiya mai ɗaci ce, mutane sun ji ɗacinta ko ba su ji daɗinta ba, shi wannan ba zai cuta masa ba. Domin malami mai da'awa kamata ya yi ya zama yana neman yardar Allah ba yardar mutane ba. Dan mutane baya da za ka samu yardar su gaba ɗaya. In ma sun yarda da kai yau, gobe za su yi hushi da kai. To gaya masu abin da zai yadda da Allah, gaya musu abin da Allah zai yadda da kai. Su ko su yadda da kai ko ka su yadda da kai, ba su ne gabanka ba. Allah ne gabanka, shi ne mahaliccinka, shi ya baka ilimi, shi kuma ya ɗora maka gaya wa mutane gaskiya. Abinda muke taji nan da can wajen malamai masu huɗuba, musamman a social media, magana kan Bola Ahmed Tinubu ya kawo yunwa, ya kawo tsadar rayuwa. Wasu kuma a jihohi su dinga zargin gwamnatotansu sun ki tallafawa, sun ki agazawa, alhali ana cikin matsin rayuwa wanda ya haifar da baka da wani farashi tsayayye ga kayan masarufi gaba ɗaya. Yanzu nan zaka sai kaya, bayan awa guda ka koma ka tarar da farashi ya tashi. Yau zaka sai kaya, gobe ka je ka samu farashi ya tashi. Rayuwa ta yi kunci, mutane suna cikin takura. Ta maimakon a yi bincike na shari'a ta mahangar musulunci a gano me ya haifar da wannan, a mataki na farko kenan. A mataki na biyu, a yi bincike wai yau ne aka fara samun al'umma ta fada cikin irin wannan yanayi? Sannan menene dalili? Menene sababi? Kuma ina mafita? Abin da kamata a yi kenan. Ba a tsaya ba duk wata gwamnati sai an jingina mata cewa ita kawo takura, ita ta takura tattali, ita ta jefa mutane a cikin wani hali. To kafin gwamnatin ba taɓa shiga irin wannan hali ba ne? Da haka kada son zuciya ko siyasa ko wata manufa ta tunzura al'umma ga gwamnati ya zama ita ce gaban malami. Malami ji tsoron Allah. Allah madaukakin sarki da hikimarsa da baiwarsa ya yi bayanin komai. Ƙur'ani ya fassala komi, ya yi bayanin komi daki-daki. Ya faɗi sababban da suke kawo takurar rayuwa da kunci da tashin farashi. Ba abinda addinin musulunci bai yi ba game da wannan a cikin Alƙur'ani da Sunna. Da haka mu tsaya nan sai Allah ya taimake mu. Ku kuma mutane, kada bayanan tunzura ku ya maku tasiri daga kowane irin malami, daga kowace irin cibiya, daga kowace irin ƙungiya. Ku zama masu hankali, ko baka da karatu yi amfani da hankalinka. Ta da hankali akan kuncin rayuwa ko tsadar Rayuwa ko tashin farashi, in ka yadda aka zuga ka, abin da zai biyo baya sai ya yi muni. Ga ƙasashe nan daban-daban sun yi zanga-zanga akan tashin farashi. Sudan nan burodi kawai, akan matsalar burodi, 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 akan shi aka ta zanga-zanga. Yau gashi jihar Zamfara, gwamnan jiha yana neman samar da tsaro. Cikin binciken da aka yi, an gano akwai wasu gidajen burodi da suke tallafa ma 'yan ta'addan daji. Kaga an zo an cika mota, an cika but ɗin mota da burodi. Kowane burodi sai an taɓe shi, a sa hannu a taɓe shi, sannan a sa cikin but ɗin mota. Kai ka san akwai lauje cikin naɗi. Menene na taɓe burodi? Ko ba sana'ar burodi gwamnatin jihar Zamfara ta hana ba, ƙa'idodi ta bayar, ka ayi kaza, kada ayi kaza, amma sai ga sun shiga yajin aiki. Duk da ba dukkan su ba ne. To yajin aiki da maganganun batanci akan tsare-tsaren gwamnati don samar da kyakkyawar rayuwa da kyakkyawan tsaro, wallahi ba abin da zai haifa sai ƙara takura. Babban misali, ku duba ƙasar Sudan. Tun daga lokacin da Al-Bashir ya yi juyin mulki, ka biyo tarihin gwamnatin Sudan da abin da ya faru da abin da ke faruwa a yanzu. Daga al'ummar jihar Zamfara, al'ummar Najeriya, ba yau aka saba shiga cikin kuncin rayuwa ba, sunnar Allah ce. Dukkan malamai sun haɗu akan cewa babu wani bala'i na takurar rayuwa da zai faru ga al'umma sai dan zunubin da suka yi. Allah yakan ɗauke ruwan sama a yi fari saboda zunuban mutane. Babu kuma abin da zai ɗauke takurar rayuwa sai tuba zuwa ga Allah. Da aka zancen gwamnati ta shigar da mutane cikin takura, ba abin da ya kamata musulmi ya faɗa ba kenan. Dan akwai wani hannu da gwamnati take da shi, mutane ake samu shugabanni cikin sarakuna, malamai, cikin limamai, cikin masu karantarwa, shugabanni na gwamnati, waɗanda za a sama da saƙo. Sai a same su haɗu, ko wani sashen su ya haɗu, ya je ya ga shugaba. Allah taimake ka, al'umma tana cikin kuncin rayuwa, a fitar da hanyoyi domin tallafa mata. Amma surutu, ta ce na ce, rubutu a social media, rubutu a maganganu a majalisa, yawo da maganganu nan da can, ba abin da zai haifar sai tunzura mutane. Mutum na jin yunwa, cikin shi yana ƙara, ka zo kana ce mashi gwamnati ta sa shi cikin wannan hali. Mutum da iyali, ga mata da yawa, ga iya da yawa, bai san yadda zai da karin kumallonsu ba, bai da abin da zai ba su abincin rana, bai da abin da yake ba su abincin dare. Ka zo ka ce mashi gwamnati, gwamnati, gwamnati. Ka zo kana hikayoyi wanda kai ka san ƙarya kake yi. Wai liman saboda halin yunwa ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, mamu ya sun ce wa alaikum assalam. Hikayoyi na ƙarya, wacce ta je ta ba da kanta domin yunwa, wani ya faɗi, ana nan ma ana mutuwa, har wani huɗu garinsu wai kullum ana kai gawa 50, kuma wallahi wai duk sun mutu ne da yunwa. To tambayar farko za ka yi masa, Allah gafarta malam, kai likita ne? Allah gafarta malam, kai likita ne? Wani awo kai ka gano cewa yunwa ce ta kashe shi? Hikayoyi, maganganu na ƙage ana ta faɗi ce ana mutuwa da yunwa Najeriya, yunwa ake a Najeriya, kaza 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 ake a Najeriya, kuma ana ta jingina abin ga gwamnati. To wayannan mutane ko da 'yan siyasa ne, wanda shine kyakkyawan zato a kansu, suna malam suna siyasa, gurin su a ƙarata da hankalin arewacin Najeriya. Wasu suna ta kiraye kiraye, sojoji ku zo ku yi juyin mulki. Tace Allah sarki bawan Allah, ko Allah sarki mugu.
Ƙwarai ko an taɓa juyin mulki ba a zubar da jini ba? A tarihin duniya juyin mulkin da aka yi ba a zubar da jini ba kaɗan ne. Sannan kake yi fatar musiba, kar ka yi fatar samun canjin shugabanci, don zai zama maka sharri, zai zama maka ƙasa sharri. Da ka kira na ga al'ummar Najeriya, kar ku sake, kar ku yadda masu wa'azi ko 'yan siyasa su haɗa ku da gwamnati. A tada hankali, wannan aminci da muke zaune a cikin shi, su yi sanadiyar kauda mana da shi. Tun duk jihar Zamfara gaba ɗai, in ban da wasu garuruwa, yau an haɗu a masallaci an yi huɗuba, an yi sallar juma'a cikin kwanciyar hankali. In ko kuka biye ma irin wayancan, abin da zai biyo baya da daɗi. Kuna tarihin Maiduguri, Borno, jihar Borno, kuna tarihin abin da ya faru. An daɗe ba a sallar juma'a, an daɗe ba a taron wa'azi, an daɗe ba a kaza, an daɗe ba a kaza. To fitina farkonta aka sani, ba a san ƙarshen ta ba. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Zaka hattara. Hanyoyin warware irin waɗannan matsaloli na tsadar rayuwa da tashin farashi ga su kamar haka. Hanya ta farko, tsoron Allah. Idan al'umma suka ji tsoron Allah, Allah ya ga tsoron shi a cikin zukatansu, zai warware musu matsala. Allah ya ce da ma'abuta alƙarya sun yi imani, sun ji tsoron Allah, da mun buɗe musu arziki daga sama da ƙasa. Sai da kada ka ƙara ka rage. In binciki kaina, me nake yi wanda ba daidai ba tsakanina da Allah? Me nake yi wanda ba daidai ba tsakanina da mutane? In gyara, in tuba, in haƙoƙa ne in mayar. To idan imani ya samu, ingantattar aƙida, tsoron Allah da kiyaye haƙoƙa ya samu, mun ɗauki mataki na farko na warware matsalar. Abu na biyu na warware irin wannan matsala ta tsadar rayuwa da tashin farashi da tsadar dala wanda yake haifar da tashin farashi shine yawaita istighfari. Kana zaune, kana tafiya, kana aiki, ka ci istighfari. Allah, wannan hali da muke ciki, ko da kai baka cikin waɗanda suke cikin halin, tunda ƴan uwa suna ciki, ƙasa ka tana ci, garinka yana ciki, kai ma kana ciki, ko da kana da wani abu na wadata, yawaita istighfari. Annabi Nuh ya ce, na ce masu ku nemi gafarar Ubangijinku, domin shi mai gafara ne. Sanadiyar gafara zai sauka muku da ruwa daga sama, zai ba ku ‘ya'ya, zai gyara muku gonaki da lambu. To kaka ɗauki matsalar istighfari ƙarama. Wani mutum ya zo wajen Hassan al-Basri, ya kama shi ƙarar bushewar gona, ya ce je ka yi istighfari. Wani ya zo rashin haihuwa, ya ce je ka yi istighfari. Haka wajen mutum uku suka zo da buƙatu mabambanta, ya ce ku je ku yi istighfari. Ɗalibai suka yi mamaki, Allah gafarta malam, buƙatoci mabambanta, amma ka ba su magani guda. Ya ce ƙwarai, sai ja wannan aya, ya ce ba daga wuri na ba ne, daga Allah ne. Ya ka tsada farashi, tashin dala da ke haifar da tsadar farashi a Najeriya, kuncin rayuwa da ake ciki, yunwa da ake ciki, maganinta bayan imani da jin tsoron Allah shine yawaita istighfari da addu'a. Ko tiya guda ka samu, yi addu'a Allah ya sanya mata albarka. Sannan ci gaba da istighfari. Ku ci gaba da istighfari, za ku ga buɗi da arziki da kwanciyar hankali da ingantaccen tsaro. Abu na gaba shine at-takaful al-ijtima'i. Dole mu taimaki junanmu. Ko da da abincin gidanka, kwanon abincin gidanka, kira makoci wanda ka san ba a abinci gidan shi, sai ku haɗu ku biyu ku ci. Annabi ya ce abincin mutum guda yana isar mutum biyu. Ya zama kai ma ka rage ma al'ummarka raɗaɗi, ka rage ma jihar ka raɗaɗi, ka rage ma ƙasar ka raɗaɗi. Allah ya ga irin wannan tausayi, domin shi Allah yana hulɗa da bayi irin yadda bayi suke hulɗa da junansu.
Saboda Allah, ka taɓa ɗauko kwanan tuwon gidanka ka ga shi wani mabukaci kuka ci ko biyu, kuma ka san naka ne, zubin ka ne kai kaɗai? Ka taɓa yin haka? In baka taɓa yi ba, to don me yake zargin gwamnati? Gwamnati al'umma ce, mutane ne. Fara gwada tausayinka ga danginka, ƴan uwanka, maƙotanka, to sai Allah ya sa tausayinka ga gwamnati, ita ma sai ta kawo nata ɗauki. Masu zakka su fitar da zakka daidai da yadda Allah ya shar'anta, su yi kuma niyyar wadata mutane, ba lasa masu a baki su lasa ba. A fitar da zakka mai kauri a ba mutane. Wanda ya riga ya gama ya ba da zakatai, shari'a ta halatta masa idan ana cikin halin kunci ya ƙara zakka shekara mai zuwa. Yanzu ka yi 2024, sai ka yi da kuma ta 2025, 2026, shekara ɗaya ko biyu masu zuwa, don ɗaya rage ma mutane wannan raɗaɗi. Sadaka, miƙa ma mutane hannun baiwa, ya ƙara lunkuwa, ya ƙara yawaituwa. To idan Allah ya ga mu a tsakankaninmu mun yi, to cikin ɗabi'ar Allah sai ya sa tausayi kuma ga gwamnati. Amma idan kuka cuci junanku, kuka kwada junanku, kuka hana mu junanku abin da ya kamata ku ba junanku, sai Allah ya hana mu shugabanni masu tallafa muku. Ku ta tsuwa, Allah ya banza da ku. Hanya ta gaba, gwamnati kuma sai ta lura da abin da 'yan kasuwa suke yi. Domin an lura ɓoye kaya da 'yan kasuwa suke yi yana zama sanadiyar ta da farashi, tashin farashi, tsadar abubuwa. To gwamnati ya hoɓɓasa a wannan yanki, a wannan ɓangare. Ba wanda ke da dama a matsayin shi kaɗai ko a matsayin wata ƙungiya tasu ta ta'addanci ce ko ma ta mece, ba wanda ke da dama ya je fasa sito ɗin wani ɗan kasuwa, ba mai wannan damar ka sani. Har na ji wani malami wanda duk yana cikin hanyoyin da ake tunzura mutane, wai ana wannan yunwa ka zo ka hau motar miliyoyi, ai talaka ba su yadda ba. Kaga a gefe yana cewa ku zama ƴan ta'adda, ku zama barayi. Allah da hikimarsa ya sa wasu mu mawadata attajirai masu wadata, ya sanya wasu talakawa fakirai masu buƙata. Dan rayuwa ba za ta yi ba sai da wayannan bangarora guda biyu. Kuma Allah ya ce masu wadata su tallafa ma marasa wadata, su ba su zakka, su ba su tallafi dan guje ma abin da zai shiga cikin zukatansu. Haka babu ruwanka in akwai rigar alhariri da mai kuɗi zai sa, in ya halatta gare shi ya sa, kaka daga ido ka kalle shi. Annabi ya ce kanku kalle wanda suke saman ku. In akwai motar biliyoyi, biliyan, biliyoyi wanda zai hau, kaka kula da shi. In kana ɗan kekenka, akwai wanda bai da keken. In baka da keke, kana da kafa, kana iya tafiya, akwai wanda kwance yake yau shekara kaza bai miƙe tsaye ba. To da haka annabi ya ce ku kalli wanda suke ƙasan ku, kada ku kalli wanda suke saman ku. Magana ai tawaye ga gwamnati, magana gwamnati ta yi doka a ce ba za a bi ba, ko wannan doka ta gwamnati a ce za a yi ƙoƙari a mata makarƙashiya, wallahi bai kamata ba. Musamman mu nan jihar Zamfara, musulmi ne gaba ɗayan mu. Jihar mu jihar shari'a ce. Gwamnatotanmu suna ƙoƙarin kamantawa, musamman gwamnanmu na yanzu Dauda Lawal. Mu ba shi haɗin kai, ba maganar siyasa ba. Mu ba shi haɗin kai don raya ƙasa, mu ba shi haɗin kai don samar da tsaro, mu ba shi haɗin kai don inganta ilimi, mu ba shi haɗin kai don inganta lafiya da tsaro. Kaba yaudari kanmu, bai yiwu a ce duk wanda ya zo bai iya ba, duk wanda ya zo a yi suka, ba radda za mu ci gaba. Haka al'ummar jihar Zamfara ku yi haƙuri, ba yau aka saba shiga matsalar yunwa ba. Akwai lokacin da yunwa ta hito da manzo Allah daga gidan shi, yana matsayin manzon Allah, wanda Allah ya ga dama da ya sauka mai da abinci daga sama. Amma dai a koya mana yadda ake haƙuri da rayuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito yana neman ina zai je ya samu abin da zai sa baka. Manzon Allah, to dan me kai yunwa take daga maka hankali? Tashi ka nema.
Ƙasar nan tamu ƙasa ce mai albarka, ƙasa ce mai arziki, ƙasa ce yau in ka je ka so rake ƙwara guda ₦150, ka riƙo wuƙa kana zagaye gari, a sha zaki, a sha zaki, sai ga ba za ka dawo sai da 100 da 200 ko 250. Ƙasar Allah ya riga ya sa mata albarka. Ka ga mai suya ƙosai tana tara kuɗi ta hanyar suya ƙosai ta je Makka. Ka ga mai baro ya gina gida, ya yi aure. Ƙasar mai albarka ce. Kai baka tashi ka nema ba, kai baka yi karatu kai aiki ba, kai kana nan kana zagin gwamnati, sun ki bayarwa, sun jefa al'umma cikin matsala. Kai ma ka jefa al'umma cikin matsala dan zaman ka ba aiki, ba kwadago. Yanzu ka zagaya garin nan gaba ɗaya, duk wani ɗan kwadago, duk wani mai baro, duk wani mai sana'a hannu, sai ka ji ba ɗan Gusau ba ne, ya taso ya zo daga wani wuri, shi ma can ƙasarsu sai ga wasu ne suka je. To yana da kyau a dinga canji. Dan haka kana jin kunya a ganka garinku kana karamar sana'a. Mazagin gwamnati cewa an je wa mutane cikin yunwa, an je wa mutane cikin bala'i, a ci maganganun ƙarya, ana hikaya ta abubuwa na ƙarya dan a zuga mutane a haɗa ta da gwamnati. Wallahi duk lokacin da aka zuga 'yan Najeriya aka haɗa su da gwamnati, Allah ya tsare, Allah ya kiyaye kada wannan ya faru, muna da rai ko ba mu da rai. Allah ya zauna da lafiya Najeriya lafiya. Abin da zai faru a Najeriya wallahi na da yawa. 'Yan Najeriya, 'yan jihar Zamfara, ku sani wallahi kuna da makiya cikin ƙasar nan, waɗanda ba su so ƙasar ta zauna lafiya. Ko matsalar tsaron nan, waɗanda suke da hannu a Najeriya, 'yan arewa suna nan da yawa, a wajen jihar nan suna can da yawa, a ƙasashen waje suna can da yawa. So ake a tarwace ƙasar a zo a yi wasosan arzikin da ke cikinta. Don haka yunwa ba matsala ba ce, ko da ta zama sanadiyar wato mutuwa, don za a mutu, kuma kowace mutuwa tana da sababi. Sannan matsalar yunwa ba yau ta fara ba, an sha shiga cikin matsaloli a tarihi, wanda wata rana mun taɓa huɗuba muka zana abubuwan da suka ta faruwa tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, zamanin khalifofi Abubakar, Umar, Uthman, Ali da sauran sarakunan musulunci da aka yi. Da ku zama masu hankali, masu hangen nesa da tashin hankalin da zai haifar da a raba ka da gidanka, a raba ka da iyalanka, mutuwa ta yawaita, gara yin waɗan wani lokaci, kuma tashi ka nema, roki Allah, yi istighfari, yi abin da kake iyawa dan ka rage ma kanka raɗaɗi, ka rage ma iyalanka, ka kuma taimaka ma wasu. Allah ka taimake mu ka zauna da mu lafiya. Allah ka taimaki jihar Zamfara da gwamnan jihar Zamfara. Allah ka taimaki Najeriya da gwamnatin jihar Zamfara Najeriya. Allah kada ka ba mu kunya. Allah ka ɗauke mana wannan hali na kunci. Allah ka ɗauke mana halin yunwa. Allah ka ɗauke mana halin taɓarɓarewar tsaro. Allah ka tausaya mana. Allah ga mu gare ka. Allah mu bayinka ne. Allah ka hi kowa sana halin mu, kuma ba mai yaye mana halin da muke ciki sai Allah. Allah muna roƙon ka yaye mana. Wa kuma ila salatikum.